Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 56. A ƙarshen kashi na 55 mun tsaya ne a inda fitsari ya maƙale wa Baba Haladu a mara, ya kasa yin fitsari kwana da yini, inda azaba ta ishe shi ya fito ƙofar gida, wani mai adaidaita sahu ya gansa. Haladu ya kawo shi asibiti. Ya taka zai shiga, mai adaidaita sahu yake ce masa, "Baba, baka sallame ni kuɗina ba fa." Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Baba Haladu ya girgiza kai, "Ka fi ni gaskiya yaro, wato larurar nan ta kiɗima ni." Ya fara lalubar aljihunsa ya ji babu ko ƙwandala, ya kalli mai babur. A sha ko da na zuba kuɗina a ciki, ka ga na ɗau tsohon a cikin ya lura da gaske baba yake yi, ya gyaɗa kai kawai ya ce, "Allah ya kyauta, shiga daga ciki ka ga likita." Baba ya ce, "Yaro, ko za ka jira ni in shiga in amso maganin in fito? Yanzu ka mai da ni gida in baka haƙƙinka." "Baba, shiga ka nemi lafiyarka don na ga ka kusan kasa tsayuwa." Baba ya taka ya shige cikin asibiti a karo na farko cikin rayuwarsa da sunan ya je neman taimakon maganin asibiti kan wata larura. Ganin halin da yake ciki, nan da nan nurse ta taso tana tambayarsa meye matsalarsa, ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, "Likita, bawali nake ji tun jiya, gashi nan cike da mara amma ya ƙi fitowa." Ta kalle shi cike da tausayi, "Sannu baba, kana da fayil ne a nan ko yanzu za a buɗe maka?" Baba ya zauna a jirkice, "Ke, kar ki dame ni da surutu, miƙo min maganin naku na nasara in sha na samu sa'ida." Daidai nan likitansu ya fito daga ɗakin duba marasa lafiya. Cikin daƙiƙa da ya nazarci matsalar baba, ya jinjina nan take ba ɓata lokaci ya ce a shiga da shi wani ɗaki a kawo mishi kayan aikin da zai yi amfani da shi. In ya so a yi bayanin da za a yi idan tsohon ya samu kanshi. Baba azaba ya hana shi magana, yana ji yana gani likita da nurse suka fara yi mishi taimakon gaggawa ta hanyar sa masa robar katata domin janye bawalin da ya cika a mararsa, abu zallar tausayi. Kusan awa guda yana kwance, a hankali ya fara jin marar na saki, tunda robar ta janye bawalin har ta cika dam. Aka tsiyaye ta ta kuma cika har sai da ya fita gaba ɗaya. Ya nisa cikin baccin da ya fara fusgar shi saboda ya samu salama. Maganar da likitan ke yi wa nurse ɗin ya sa idanunsa ya buɗe tangaran, ya kuma tashi ɗingir-ɗingir kafin likitan ya umarce shi da ya kwanta su cire masa robar tunda an janye bawalin. Babu musu aka yi masa komi, ya maida suturarsa a jikinsa. Likita na cire sa gabanin duba shi. "Sannu baba, ya kake ji yanzu?" Likitan ya tambaye shi. Baba ya gyara tsayuwa, "Ni fa dama can lafiya ta limi ka ganni, ba ni da masassara, babu mura, balle tari. Hatta ciwon nan ɗan na sanƙarau ta wuce gidana, ba ta da damar shiga." Likita da nurse suka kalli juna suka yi murmushi. To irin Baba Haladu guda nawa suka gani? Sai dai kamar wannan tsohon nashi sababin daban ne. Suka gyaɗa kai na jin bayaninsa, nurse ta ce, "To Allah ya ƙara maka lafiya baba. Yanzu mu je in buɗe maka kati sai in baka risitin ɗin kuɗin da za ka biya." "Kuɗi? Wane irin kuɗi zan biya ku?" Nurse ta ce, "Na taimakon gaggawa da aka yi maka mana, gashi an raba ka da larurar da ka taho da ita." "Au, lalle ni za a mayar sauna? Hala faɗa miki aka yi ni shawaraki ne. Wane aiki ne kuka yi mini bayan ba ku bani magani na haɗiya ba? Babu allurar da nake ji ana faɗin ana yi wa mutane a asibiti, shikenan sai in ɗauki kuɗina in bayar a banza?" Likita da yake Bahaushe ne ya kalle shi ya ce, "Ƙa'idar asibitinmu ba za mu amshi kes ɗin maras lafiya ba sai an buɗe masa kati, ya biya kuɗi, sa'an nan likita ya ganka, ya duba ka, sai ya rubuta maka, kai kuma ka biya kuɗin ganin likita da magani." Baba ya ɗaga mai hannu, "Kai yaro, ina ganin ka baka ganina. Ko da ban yi karatun boko da kuke taƙama da shi ba, na san abin da nake yi. Kuma yanzu kun ban ƙwaryar maganin ku ne da zaka ce in biya? Wane irin rashin tausayi ne haka?" Nurse ta buɗe baki za ta yi magana, likitan ya hana ta. Ya nazarci baba sosai, zuwa can ya nisa ya ce, "Duk da ba mu baka ƙwaryar magani Ko allura ba, ka ji damar larurar da ka taho da ita ko? Kun yi 'yan dabarunku na nasara, kun tsiyaye min bawali, kuma na ji daɗi na gode. Yawwa, to shi kenan baba, je ka gida Allah ya tsare gaba. Batun kuɗinka ni zan biya ka ji, in ji likitan. Har zuwa lokacin fa baba gani yake yi kawai dabarar cin kuɗinsa ne suke yi. Tun gaskiya ma ko yaron da ya ɗauko ni bisa babur ɗinsa ban biya shi ba. To ai shi yasa muka ce yi tafiyarka tunda ka samu sauƙi, Allah ya kyauta gaba. Likita ya koma lallashin shi. Baba ya kasake tukunna zuwa can ya ce, To, godiya nake yi, Allah ya sa albarka. Ya sa ƙafa ya fito daga cikin asibitin da niyyar taron wani mai kabu-kabun. Ba, baba, taho in mayar da kai gida, ya jikin naka? Baba ya washe baki. Ka ga mun yaro da halin manya, wallahi ka kyauta min da ka riƙe alƙawari, jiki alhamdulillahi bana jin komi yanzu. An gode wa Allah. Bata lokaci ka ga likita an yi maka. Baba ya gyara zama bisa cikin babur cikin jin daɗi ba kamar yadda ya hau ɗazun a wahalce ba ya ce, asibitin kuɗi ka kawo ni daman? Oh, gaske suka tsare ni wai sai na biya su alhalin ko ƙwayar magani ba su ban na afa ba. Baba ho, in ji mai babur bayan da ya ji badaƙalar da ya yi da likita ya ci gaba da faɗin, ka yi dace da likitan ƙwarai ne baba. Allah ya kyauta amma akwai ka da ƙarfin hali. Haka dai suka isa gidan baba ya sauka daga babur ya ce dakata in kawo maka haƙƙinka. Ai ka yi ƙoƙari. Ɗan kabu-kabu ya girgiza kai, ni ma na yafe baba, Allah ya ƙara lafiya. Ya ja babur ɗinsa ya bar shi yana kakkaɓi, yau wace irin sa'a ce wacce tafi manyan kaya ke tattare da shi. Ya shiga gidansa ya taras kowa yana zaune zugum ana taraddadin inda ya shiga ga rashin lafiya tun daga kan mata, ƙanne da 'ya'yansa da jikoki. Suna ganinsa kowa ya taso da tambaya a bakinsa. Shi kenan ba ni da ikon fita in shawo iska sai an kafa mini da kuke fita naku sabgan wa na sanya wa ido cikinku ko wa ni tsare da za ku taro ku dame ni da tambaya. Gwaggo Dudu ta ce, yadda ka fita gidan nan babu lafiya dole mu damu malam. Kuma fa da ƙyar kake tafiya ko da ka fita, Gwaggo Habi ta sake bayani. Ya zauna a tsakiyarsu, Allah ya yi muku mita, ai sai ku yi, kai Haruna da Lawali ku wuce da iyalinku ciki ku kwanta. Ina Yahaya da Sani, don Allah kuma ku tashi ku tasa naku ku banni in huta bacci nake ji kun ji? Ganin yadda ya fitittike yana sababin rashin gaskiya ya sa kowa ya shige ɗaki ya kwanta, shi ma ya shiga inda zai kwanta ya yi kwanciyarsa amma bacci bai ɗauke shi da wuri ba. Dan yana ta kakabin abin da ya aikata, in yayi yayi ya buga tsuki. Ya numfasa cikin zuciya ya ce, wai ni Haladu ni ne da tafiya asibiti da ƙafafuna, wannan abin kunya ko abin faɗi har ina. Ai dole in kama bakina in sa mai linzami domin gudun kar kowa ya ji a yi min dariya ko a ce min gwai. Baba Haladu kenan. Ni dai anya biri na mai. Ashe akwai ranar da mai dokar hana bacci zai buge da gyangyaɗi? Anya baba abin da ka aikata yana ɓoyuwa? Sanin kanka ne zai yi wuya batun abin da ka aikata bai ɓullo ba. To za mu gani dai in dai an dafa a ɓoye ai ba za a ci a ɓoye ba. A birnin London kuwa lokacin haihuwata ya zo. Har ya wuce da sati 2 likita ta ce ta ƙara mini sati guda in har ban haihu ba lallai za a sanya min ruwa ko ƙwayar maganin nan da ke janyo naƙuda. Muna jin haka muka ƙara ƙaimi wajen addu'o'i domin azabar da ke tattare da wannan lamari ba kaɗan bari ba. Ya mace ta ƙare da naƙudar da ta taso da kanta balle wacce za a janyo ta ta tashi da ƙarfin tsiya. Kai, ko a nan ba ƙaramin jinjina wa 'yan uwana mata na yi ba. Allah dai ya ba mu lada, ya kuma sa muna haihuwan 'ya'ya masu jin ƙanmu ne. Kwana ɗaya kacal naƙuda ta tashi mun cikin dare, ku ji wani ikon Allah, kafin in tashi onkul, yawan motsin da nake yi ya sa ya farga a firgice. Ya lalubo fitilar kusa da gadonmu ya kunna, haske ya bayyana cikin ɗakin baccinmu. Mu wuce asibiti, ya faɗi yana ƙoƙarin cire rigar baccin da ke jikinsa. Na cije baki tare da riƙe kunkuruna na girgiza kai, ba inda za ni, tare za mu yi kiɗa da rawanmu.
Kar in sake yin laifi. Ya kalli yadda nake cije leɓe saboda ciwon da nake ji, babu ƙaƙƙautawa. Sai addu'a nake yi ina fidda gumi. Duk irin sanyin da ake yi a ƙasar bai hana ni jiƙewa sharkaf ba. Jakar da na shirya kayana da na bebi ya ɗauko. Zai fita na buɗe baki cikin ƙarfin hali, da gaske a gida nake son haihuwa uncle, tunda kana nan ga Inna Hassana kuma. Ya ɗaga waya, bari in kirawo likita to. Don Allah ka bari, kai dai ci gaba da taya ni addu'a. Na hana ya kira Inna Hassana tukunna, don haka ya rinƙa shafa min baya tare da ci gaba da addu'ar. Fuskarsa ta cika da tausayi, shi ma gumi ke tsatsafo mishi tamkar tare muke niƙar tsabar. Cikin damuwa ya kalle ni, kin cika taurin rai, da mun tafi asibiti da kin samu taimako ko allura ce ta rage miki ciwon nan. Na yi murmushin dole, kana tsammanin duk duniyar nan akwai maganin rage raɗaɗin ciwon da kowace uwa ke ji yayin da take naƙuda? Tana ƙoƙarin fidda abin da ta ƙunsa a cikinta uncle? Abu ɗaya zuwa biyu kawai nake buƙata a halin yanzu. Me kike so? Faɗi, in dai wanda zan iya ne yanzu in aiwatar. Kulawarka da nuna tausayin halin da nake ciki, kana uwa uba, addu'a ga su nan duk kana aikace da su. Ke sanya ni jin sanyi a zuciyata. Da a ce Ubangiji zai karɓi rayuwata a wannan lokacin, ina da yaƙinin samun rahamarsa dalilin ɗimbin kyawawan addu'o'inka a gare ni. Ya riƙe ni yayin da ya ga na kai ƙasa saboda wani mugun azababben ciwo da ya yunƙuro ni. Kama ni mu shiga bayi na shimfiɗa ƙaton tawul uncle, na faɗa cikin cije baki. Yana jin haka ya sake ni ya faɗa bayi. Ya ɗauko tawul ɗin ya shimfiɗa a gabana yana faɗin, hauka nake yi in barki ki haifo min ɗa a inda ake najasa, Minat, ki haihu a nan. A nan Ubangiji ya yi iko. Na haifo sankacecen ɗana ƙaton gaske, ga tsayi ga ƙiba, nan take cika gida da kuka. Uncle ya ɓalla ƙofa ya fita ya taso Inna wacce ta shigo ɗan kwali a hannu tana salati, amma kun shammace ni. Mama na, ki yi naƙudar ki haihu ke kaɗai, ina ta sharar bacci, kaico an yi babban kwabo. Na ce inna, ba fa ni kaɗai na haihu ba, surukinki ya taya ni. Ta ɗago ta yi bismillah kafin ta ɗago jariri ta yanke mishi cibiya kana ta miƙa wa mahaifin shi da ke tsaye a gefe ta ce, ɗan jira mu kaɗan in ga fitowar uwar tafiyar tukunna. Yana rungume da ɗansa ya fara tofa mishi addu'o'i tare da yi mishi kiran sallah a kunne. Minti 10 kacal uwar tafiya ta fito. Na nisa ina hamdala ga lillahi sarkin hikima ubangijin kowa. Na daɗe ina tsaftace jikina kafin in fito har Inna Hassana ta gyara wurin ta fesa turarukan ɗaki. Ya ɗauki ƙamshi tamkar ba ciki na haihu ba, sam babu ƙarni ko kaɗan. Mai so na ya dawo gare ni yana min sannu. Bayan ya haɗa min shayi mai kauri na sha, na kuma ƙudundune cikin kayan sanyin da sai a lokacin na ce kana ta min sannu, kai ma kana buƙatar gaisuwar uncle. Da na yi aikin me? Ya tambaye ni cikin mamaki. Ka yi duk abin da ya dace ka yi har ya sa na ji haushin kaina da ban kira ka haihuwar 'yan tagwayena ba. Ya yi murmushi, Minat kenan, ashe haka mata ke wahala kafin Allah ya raba su da cikin da suka ɗauka? Na ce ƙwarai kuwa, ai nawa ma da sauƙi. Wata kwanaki 2 ko 3 tana aikin abu ɗaya kafin ta haihu. Masu gata ne idan sun tafi asibiti sukan samu taimakon gaggawa da 'yan dabarun da likitoci don ganin sun haihu, ko idan an ga za a samu tangarɗa a yi tiyata kawai a cire jaririn. Uncle, akwai mata masu ɗimbin yawa irin iyayenmu na karkara da ba su da galihun tafiya asibiti, ko da kuwa haihuwar ta zo da matsala. Wata macen sai ta yi kwanaki tana fama a rasa yadda za a yi sannan a yanke shawarar a kai ta asibitin. Amma ba nan abin tausayin yake ba, mai sona. Sai ka ga an ɗauko mace mai naƙuda ko ana gurgura ta kan amalanke zuwa asibitin da ake tunanin za ta samu sauƙi. Wane irin jaki ko amalanke kuma? Yadda na ga kina gumurzun nan, ai ko shiga mota ga mai naƙuda aiki ne babba, balle a ce tana cikin wannan halin ta hau jaki ko amalanke, wane irin rashin tausayi ne haka? Na girgiza kai, ba rashin tausayi ba ne uncle. Ya kalle ni galala, to menene za a kira shi Minat? Mace mai naƙuda kan jaki, haba rashin imanin yayi yawa. Na ja numfashi, uncle kenan.
To yaya za su yi da rayuwarsu bayan Allah ya ƙaddaro musu zama cikin karkarar da babu hanya mai kyau, babu ingantattun asibitocin da za su kula da lafiyarsu a kusa, sai an tafi birni? Ya girgiza kai cikin takaici. Me gwamnatocin Najeriya suke yi kan inganta rayuwar irin waɗannan bayin Allah? Na ƙyalƙyale da dariya. Ka ji uncle da wani batu, to, ni aikin gwamnati nake yi ko siyasa? Abin da na sani kawai shine duk yadda gwamnati ta so ta inganta aikinta ba za ta cimma burinta ba. Saboda idan dambu ya yi yawa bai jin mai, kuma hannu ɗaya bai iya ɗaukar jinka. El Mu'az ya gyaɗa kai. Ƙwarai kuwa, dole sai masu hannu da shuni sun rinƙa tallafa. Bai wuce ganin mun cimma wannan buri ba mai so. Insha Allah za mu ga yiwuwar hakan. Yayin da ya yi wa jaririnmu huɗuba da sunan mahaifinsa Muhammad Sunusi. Muna kiransa Amir. Mun yanke shawarar sai mun koma gida Najeriya za a yi walima. A shirin Uncle yana so a bar su Abdulkair da Salman su ƙarasa karatunsu a ƙasar Ingila. Ni ma na amince. Duk da yaran ba su so haka ba, na lallashe su. Satinmu 2 da haihuwa muka dira a ƙasa Najeriya. Wannan karan da ni da yara uku da mai gida tare da Inna Hassana. Na yi mamakin ganin iyayena da 'yan uwana kaf a birnin tarayya waɗanda suka taho taya mu murnar haihuwa da komawa gida lafiya. Ta ɓangaren Uncle ba a magana, kusan kowa ya hallara a wajen gagarumin bikin walima da aka shirya domin mu. Wani abin mamaki yadda su Dr. Sa'ad da Farfesa Haramaini suka amsa gayyatar Uncle baya ga abokanan hulɗa. Lallai mai abin biki ke biki. Abin mamakin bai ƙare min ba yayin da Dina ta taho takanas tana zubar da guntun hawayenta, rabo sai mai shi. Ta furta cikin muryar tausayi. Hajiya ta kalle ta ta riƙe baki ta amsa mata. Wannan magana taki gaskiya ce Dina, kin ga dai Ubangiji ya ji zancen da kika yi min na cewa in sa Amina ta haifi garke, to gashi nan ta kama hanya. Dina ta kalli Hajiya Rahina tana girgiza kai. Kina da damar faɗa min kowace kalma ta fito daga bakinki yanzu, Rahina, domin ni ma na faɗa miki ba adadi, amma ki yafe min. Wancan lokacin ina cikin yanayin ɓacin rai ne. Anty Aliya ta ce, shi yasa aka hana aikata wani abu idan ana cikin ɓacin rai saboda zuciya ba ta da ƙashi. Illa ƙoƙarina na game kuskurenki tun farko, cewar Hajiyata. Inna Saratu ta ce, Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Ki je ki ci gaba da addu'a, idan da rabon komawa ɗakinki, Allah ya tabbatar. Su Amira, Na'ila da Humaira suka yi wa Inna wani irin kallo da suka bani dariya, amma ba su furta komi ba. Sai bayan fitarta suka fara tsegumi. Inna Halima ta gyara zama. Ta ɗan harari innanmu, ban taɓa ganin uwa mai son a yi wa ‘yarta kishiya ba sai ke. Ta ƙare ranta a ɓace. Na bi kowannensu da kallo ina murmushi. Allah ya yi mana zaɓin alkhairi, na kashe maganar. An yi taron walima lafiya an gama da ɗimbin addu'o'i masu matuƙar muhimmanci a gare mu, tare da murnar yadda Allah ya sa muka dawo ƙasarmu daga ƙasar Ingila cike da ɗimbin nasara. Ni Aminatu na tafi ƙasar Ingila da guntun hawayena. Na tafi na dawo ɗauke da ilimi mai albarka da ƙara ɗaura ɗamarar cikar burina na ƙarshe. Cikin watanni 4 da dawowarmu ƙasarmu, na zauna na tsara yadda zan rinƙa tafiyar da harkokina da na yarana uku da Allah ya bani tare da taimakon mai sona. Abu na farko shine ƙoƙarin samun abin yi, musamman ganin irin ƙalubalen da ke tattare da kowace irin zuci. Wani ɓangare ina tunanin fara aiki domin cika burina. Guda na raya min in tsunduma kawai in koma makaranta in yi karatun zama likita mana. Duk a yi ta ta ƙare. Kai Aminatu, baki bar zuciyarki ta cika da burin duniya ba kuwa? Wata zuciyar ta yi min gargaɗi. Amma da na furta wa uncle tunanina, nan da nan ya amince tare da bani goyon baya yadda ya saba. A cewarsa, burin ɗan adam ba zai ƙare ba muddin akwai rayuwa.
Ina tunkarar Hajiyata da batun, ta ce ita ma ta yi min sha'awar tunda ban riga na fara aiki ba. Ina da daman shiga kowace makaranta muddin na samu gurbin karatu. Da a ce na fara aiki ne bisa ƙa'ida, sai na shekara 3 ina aiki kana nake da. A nan take faɗa min cewa ita ma tana son fara aiki don jama'a su amfana da iliminta. Ga kuma lafiyarta ta inganta, alhamdulillahi. Iyayena da 'yan uwana duk sun bani goyon baya, don haka na ce karatu salamu alaikum. A san ran uncle wai in koma ƙasar Ingila in yi karatu na can ya fi sauri da kwanciyar hankali. Na ce ban ƙi tashi ba, amma gara in yi a ƙasarmu, tunda idan har Allah ya ƙaddare ni da gamawa da rayuwata, ƙasar tamu nake son bautawa. An nema min gurbin karatu a jami'ar Ahmadu. Allah da ya tashi ikonsa sai ya sa aka ɗauke ni a Ɗan Fodiyo. Habawa daɗi kashe ni, na yi murna har babu iyaka. Ganin zan koma garinmu, duk da kuwa yanayi ya canza, zan zauna ne matsayin matar aure, uwa ga 'ya'yana kuma. Na yi tunanin in yi zamana a Kalhu gidan iyayena, Uncle ya ce faufau, sai ka ce baya duniyar, a ce nema wa iyalinsa muhalli ya gagare sa. Menene amfanin dukiya? Titin Kangiwa ya saya mana wani ɗan madaidaicin gida mai ɗakuna uku da falo biyu, ƙarami da babba. Aka gyara shi tas da kayan alatu gwargwado, kana muka tattaro ni da 'ya'yana da Inna Hassana. A nan ne baba ya fara faɗan don me mijina zai biye mun. Wane irin karatu ma zan yi wanda na yi da bai ishe ni ba? Mai so na ya lallashi da yawun shi da amincewarsa nake komi, mu dai buƙatar mu su rinƙa yi mana du'a'i da sanya albarka har kullum. Labarin dawowar Aminatu Sokoto ya cika unguwar har gidan Baba Haladu, a inda su Rabi'a suka yi tattaki zuwa gidanta don ganewa idonsu. Sun gani sun gamsu, don a wani ɓangaren ma sai su ce kakarsu ta yanke saƙa. Domin Aminatu na nesa da su ma sun rinƙa samun alkhairinta, balle ta fara karatu mai ban sha'awa abinka da mai hazaƙa. El Mu'az kuwa ko daman shi ba mazauni ba ne. Sai ya kasa har aminin sai fara tsokanar shi da cewa kar dai a ce kaza ta janyo zakara, sai dai ya yi dariya ya ce kazan ce ta isa, amma ka tuna ni ma gida ne a gare ni. Baba Haladu ya daɗe a tsugune a bayi yana zuba nishi, amma babu alamun bawali. Sai ya ɗigo kaɗan ya ɗauke, a haka ya share minti 10 ya ji ya miƙe tsaye, gwiwoyi duk sun yi sanyi. Cikin ransa ya ce, ba dai larurar can ce za ta komo mini ba, Allah ka agaje ni. Shin malam, da wa kake magana cikin bayi? Muryar Gwaggo Dudu ya ji dab da shi. Ashe yana tafe ne yana sambatu har ya fito. Ya jingina, shi kenan daɗa ba ni da ikon buɗe baki sai an tsare ni. Na faɗi abin da ke cikin zuciyata Dudu. A gudane ya yi maganar. To ga alhinin abin da yake ciki wanda ba kowa ya sani ba, ga takaicin matarsa. A me yayi zafi malam? Allah ya baka haƙuri. In ji Gwaggo Dudu. Ya zauna da ƙyar ya dube ta. Ya zauna da ƙyar ya dube ta ya ce, na ƙi in yi, da haƙurin ta mutu sadakar nawa kika bayar? Mace sai ɗan neman sanya ido a harkar da bata shafe ta ba. Gwaggo Dudu ta ce, to, cike da mamakin sababin da mijinta ke ta yi kan abin da bai taka kara ya karya ba. Ta gyaɗa kai, a'a daman dai da jiƙaƙƙa ka ce min, kana jira ce da ni malam. Baba ya kamar bai ji ta ba, saboda shi kaɗai ya san halin da yake ciki na rashin samun damar yin bawali. Ina Habi? Ya ƙwalla mata kira, ta amsa daga can ƙuryar ɗaki. Taho in ji shin akwai sauran magungunan da na sha kwanakin baya na majina. Gwaggo Habi ta fito da hanzarinta ta durƙusa gabansa. Ciwon ne kuma ya sake tashi malam kake neman saiwoyi? Ya gyaɗa kai, au hanzarta ki jiƙa min su da ruwan ɗumi ko sa yi saurin jiƙuwa. Haushi ya cika Gwaggo Dudu ganin ya share ta ya mai da hankalinsa ga kishiyarta. Ta yi shewa, ina ruwan ‘yar baranya, ni za a nuna wa kinibibi? Gwaggo Habi ta kalle ta. Me ya abin habaici a harkar rashin lafiya kuma Dudu? Gwaggo Dudu ta ce, tun ɗazun nake tambayar shi me ke damunsa ya gwasale ni, shi ne ya ce ki ɗauko mai magani. Dudu ho, in ji Gwaggo Habi cikin barkwanci tana dariya.
Allah ya sa dai ba satar kwana na yi ba. Jummai da Ladi da ke zaune suna girkin tuwon dare suka kalli juna. Ke Jummai, ku ji min yadda tsofin matan can ke yi wa juna arashi. Ladi ta fara tsegumi. Jummai ta ce, haba ƙyale su, in dai Baba Haladu ne bai da gwani, yanzun nan zai watsa taron. Baba zama ya gagara, ya zame a hankali ya kwanta. Nan ya fara gumi bayan ya kafa kai ya shanye magani da Gwaggo Habi ta jiƙa mishi. Rabi'a na can cikin ɗaki tana ta ɗinkin abinta domin ita kam sai son barka, likafa ta yi gaba. Aminatu ta cika mata kuɗi ta sayi keken ɗinki, mijinta kuma ya yarje mata. Kana ya biya kuɗin jinga, ga ta nan kullum cikin sana'a da zuwa makaranta. Yau ma ɗinkin anko ne take yi wa waɗanda suka kawo mata, ta yi musu alƙawarin gamawa gobe, don haka ko hirar waje. Har Haruna ya dawo ya daɗe wajen iyayensa, shi ma yana tuhumar me ya samu mahaifin shi, ya ƙi bayani. Ya shiga ɗakin tare da sallama, ta amsa amma sai da ta kai ƙarshen lafa zanin da ke kan keken ta take ƙafa. Barka da dawowa, Haruna ya amsa. Wai me ya samu baba ne? Ya tambaya yana shan ruwan da ta ajiye masa a gaba. Ta kalle shi cikin rashin sani. Baba bai da lafiya ne? Ta mayar masa. Ya gyara zama. Kina nufin sam baki ji abin da ke faruwa a waje ba, kina nan kina neman kuɗi? Allah ya sa ga Haruna, me zai sa ni zaman tsegumi bayan Allah ya raba ni da zaman kashe zani, me zai kai ni? Me zai kai ni zaman tsegumi bayan ina da abin yi? Kaga kuma cika alƙawari na ɗaya daga cikin imanin mutum. Anty Amina ta gargaɗe ni lallai in zama mai gaskiya da cika alƙawari wajen sana'ata. Muddin ina son ganin ci gaba, har ta hana ni amsar ɗinkin da na san ban iya yin su. Shi ya sa ka ga ina hanzarin gama waɗannan da na yi alƙawarin su zo su amsa gobe. Me ke damun baban? Har zai yi bala'in nashi jin an ambaci sunan Aminatu ya kwantas kana ya ce, Faɗi zai yi don idan masara ta ji wuta, ai ita ke daɗa kanta. Ko ma me ke damun shi in yayi wari za mu ji, Allah dai ya ba shi lafiya. Dare ya tsala, gaba ɗaya al'ummar gidan Baba Haladu sun yi bacci. Hatta dabbobin gidan sun yi tsit. Ba ka jin motsin komai sai na Baba da ya gaji da gumurzunsa. Shi kaɗai ya saɓa lage ya fito tsakar gida ya fara kai kawo. Saboda ba shi bayi ba shi tsakar gida. Yawan motsinsa ya tashi ƙaninsa Sani, ya ɓalla ƙofa ya fito a zatonsa ɓarayi ne. Yana haskawa ya ga mutum a tsaye babu riga ba wando sai zanin da ya yi lange da shi yana zaman gumi. Ya gurfana a ƙasa. Asha Magaji lafiya? Sani ya sheƙo da gudu wajen ɗan uwansa ya kama shi ya miƙar da shi. Baba ya cije baki yana nishi, barni a gurfanan nan Sani. Ganin halin da yake ciki ya juya ya buga wa Yahaya ƙofa suka fito tare da su Haruna da suka ji surutun na tashi da tsakar dare. Matan ma kowacce ta fito da ɗaurin ƙirji, in ka ɗebe Rabi'a da ke sanye da 'yan rigar bacci ta kalle su. Tsayuwar me kuke? Ku ɗauke shi ku kai shi asibiti mana, Rabi'a ta faɗi cike da damuwa. Baba ka ga irinta, tun da sauran dare muke tambayar ka damuwarka ka ƙi bayani, to ga ciwon nan ya ci ƙarfinka. Bai ci ƙarfin shi ba, da sauran shi. Magaji me ke maka ciwo? Yahaya ya tambaya. Baba ya amsa da ƙyar. Bawali marata ta kaɓe. Ji nake kamar numfashina zai ɗauke. Su Gwaggo suka saka salati. To shi wannan wane irin ciwo ne kuma? Sai ka faɗa mana wajen wane malami za a je a amso maka rubutu yanzu cikin daren nan, in ji Sani. Haruna ya kalli mahaifiyarsa Gwaggo Habi. Ina sauran jiƙon nan da na ga yana sha ɗazun? Gwaggo ta amsa yana ɗaki, bari in ɗauko sauran saboda duk ya shanye su. Baba ya kasa kunne ya ji in banda Rabi'a babu wanda ya batun a kai shi asibiti duk da wuyar da yake ciki. Sai batun ɗura masa maganin basir da majina suke yi. Ya bi su da kallo, amma Allah ya yi marasa tausayi. Yaya dai suna tsaye suna ji, suna ganin wahalar da yake ciki, amma babu wanda ya ce a kai shi asibiti. Ka ji Baba Haladu, yaya za a yi ka ga laifinsu bayan kowa yana shayin yi maka maganan batun asibiti? Ku hau sama. Banda haka, so nawa kake nuna ƙin asibiti? Wane irin saɓani ne ba su samu da kai ba dalilin zuwa asibiti?
Meye ne baka ce ba, meye ne baka yi ba? Ya girgiza kai, lallai baki shi kan yanka wuya, sa'an nan mutum shi ke janyo wa kanshi larura. Ƙiri-ƙiri yanzu ba domin dare ne ba yana iya tafiya asibiti can da ya je aka tsiyaye mai bawalin nan.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.